Turjin me? Ko da Turji da shedan wa fi aibi? Shedan ko? Tunda Turji dan dan shedan ne. Turji ba dan shedan ba ne? To ko uba nai shedan an ce za a nisantar da kai daga gare shi. To bale Turjin me? In ba gwamnati ba ke tsoron Turji? Ai gwamnati ɗaya ke tsoronsa. Su ma ba tsoro suka yi ba, suna da dalili. Akwai waɗanda na turo su Turji su zo su yamutsa arewa. Ai shiri ne na a yamutsa arewa gaba ɗaya, kuma shirin daɗaɗɗe ne. Kuma lokaci bayan lokaci akwai waɗanda ake amfani da. Ba ku ga an yi amfani da Muhammadu Yusuf ba? Ba ku san Muhammadu Yusuf ba? Ya zo nan bakin masallacin nan ya zauna, ya fi awa 2 yana jira na. Kun ga irin rigar da yake saye da ita, ba ta naira 10 lokacin. Ba kowa ba ne, bai da komi. Lokacin da mutane ne sun ka gayyato shi garin nan, ya kawo mini ziyara. Har sun ka ce in ba su aron tabarmi inda za su wa'azi. Ni cewa ku ɗauka mana, ba wa'azi za a yi ba, ɗauka je a yi wa'azi. Masu sauraron wa'azi su zauna. Ni ara musu tabarmi. Nan Muhammadu Yusuf yake da shi da Shekau. Shekau na ƙwarai, ba wancan Shekau ɗan ƙwaya da an haka shi kwanaki ba. Shekau na ƙwarai dai, Abubakar Shekau na ƙwarai. Wannan Shekau gwamnati ne. Nan suke. Bayan Muhammadu Yusuf ya zo nan, duk kun mafi yawan kusa da kunan duk kun gane shi nan, nan yayi tsugunne yana jira na. Eh? Kun gane da wata riga, kun gane da wani abu wanda ke nuna wannan babban mutum ne. To amma kafin a ce ma wata 6 sai ga Muhammadu Yusuf da jibajibai da bindigogi da ya tanadi abin da ko gwamnati iyakar ta kenan. Ya nuna akwai wasu tare da shi ko babu? Ko wasu tare da shi. Ai lokaci lokaci duk an yi taya mu ga munan, duk an yi taya mu. Inda duk sun haka ga matsayaci makwaɗaici, to shi zai sallamawa sai a yi jinga da shi ya zo ya tarwatsa. Yanzu wane ne a can Turji na kashewa? ‘Yan uwansa. To akwai kunyar da ta wuce a yi jinga da kai wasu na wata ƙasa su yi jinga da kai ka zo kashe ‘yan uwanka. Su saboda biyan buƙatar kansu, kuma kai kana ganin kaya wani abu. Me yayi? Wallahi, komi ta daɗe sai an kashe Turji. Komi ta daɗe wallahi sai an kashe shi. In gwamnati kashe shi, in mu mu kashe shi, amma komi ta daɗe sai an kashe Turji. Muhammadu Yusuf mi abba yi ba? Sai ga Muhammadu Yusuf lokaci guda ya ɓoye cikin tumaki, cikin bisashe ya ɓoye. Namiji ka ɓoyo? Duk wanda ka yi mai magana, ya yi mai magana ya ƙiya. Don mi? Don ya san waɗanda na turo shi. Ba ka la'akari da ran da tatto, komi yana da iyaka. 99 days for the thief, one day for the owner, an ka ce ko? Don a komi ta daɗe, inda ya ɓanna ce hake yi, abin ga alheri ɗaya kake kai labari. Amma inda ya ɓanna ce, wallahi komi ta daɗe Allah ya sa mata lokaci. Muhammadu Yusuf ya tara mutane, ya ƙaddamar da jihadi. Jihadi akan hukumomin gwamnati, sannan da mallamai. Duk sunayen mu suna cikin list ɗin Muhammadu Yusuf waɗanda za a kashewa. ‘Yan hana mu muna cikin ‘yan hana ruwa gudu. Musamman lokacin ina cikin gwamnati SA nake. To kaga iri na ma ɗagutu ne, jini na ko babu komi jini na ya halatta. Balle lan muna nan in mutane ne na tunƙa mu walwale, in mutane na tunƙa mu mun hana musu progressing. Ina fatar kun fahimta. An ƙaddamar da jihadi, shikenan ya wa jihadin ya ci? Shi. Mun san ya kashe wasu 'yan ƙwarori jami'an gwamnati, ya kashe 'yan ƙwarori malamai. Amma yanzu malaman da ya kashe akwai wani abu na addini da ya tsaya? Babu, saura na nan. Muna roƙo Allah ya gafarta musu. Amma shi ya mutu wulakance. Da lokacin da Allah ya ɗiban mai da ya cika, sojoji sun ka taru cikin gida, sai an ka sami gidan wuta. Sai ya ƙetara ya tsallaka katanga, ya faɗa gidan surukinsa. Dama yana maƙwabtaka da surukinsa. Sai ya shige cikin bisashe, cikin tumaki. Kaga ya zan tunkiya, ya zan rago. To mujahidi ya koma rago, ina magana jihadi? Oh! Haka sun ka wace, an haka ma aski geme ana wacewa. Don sannan su ko sojoji mahaukata da sun gane ka da geme bugewa haka, bugewa ɗaya suka yi mutanen Muhammadu Yusuf ne. Da dogon wando, sai mutane sun haka ma sakin wando na dole ka zan musbilon. Musbilon ya zaro. Haka sun ka dawo mana nan babu gemmu ai ko? Wa'anda sun ka samu tsira, saura kuma an kashe su. Muhammadu Yusuf ya tafi ko bai tafi ba? Shekau shi ma ya tafi. Mataimakinsa, Shekau na ƙwarai. Har wannan na jabun ya tafi.
Don haka komi ta daɗe da Turji da manjagara da gyaɗe dogo, wallahi duk sai sun mutu, kuma wulakanci za su mutuwa. Ina yi muku wannan albishir, wulakanci za su mutuwa, kuma cikin hushin Allah, kuma su ta duk rayuwar da sun haka su ta su amsa tambayoyi wurin Allah.